A da ana yi wa mata wankan lalle. Amma yanzu ba a wankan lallen. Ɗan zungurin ma da ake sawa, wata ma yanzu bata san shi ba. Lallen da ake yi a ƙafa a sa tsohuwa ta faɗa kwata, an daina yi. Lallen nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan za ka bincika magani na kusa-kusa a wajen Annabi Muhammadu wanda ike ba wa gangar jikinsa kariya ga biran irin waɗannan ƙwayoyin cututtukan da shi fa Allah ya kare shi, amma yake yin wannan abin don ya ilimtar da mutane, ya zama sunna ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda ya yi abin a aikace an gani. Littattafa sun tabbatar da cewa da ɗai ƙaiƙayi ne, ciwon ƙashi ne, ciwon kai ne, ko ina da Annabi ya ji wani abin da bai gamsu da shi ba, bai yadda da shi ba, lalle ike shafawa a gurin. Amma an tattara lalle, an ko tsada yayi ne? To kada ya tsada. Bari na ba ku hikimar da za ku yi. In aka samu gwangwani ɗaya na garin lalle, zuba shi a cikin roba ko kwano, ki tafasa ruwa ya tafasa. Idan ruwa ya tafasa sai ki sauke shi. Da kin taɓa shi kin ji ya fara sauka, ya ɗan fara komawa ruwan ɗumi, sai ki zuba shi a kan lallen nan, ki juya, sai ki rufe, sai ki ƙyale shi kawai, ki ƙyale shi kawai. Da daddare zaki, da safe za ki ga garin lallen ya kwanta sama, ya yi wani irin launi? Good. Iya wannan ruwan jan za ki tsiyaye. Idan kika tsiyaye, ki ma zubar da wancan, ba ruwanki da shi, ki zubar da wancan. Shi wannan ruwan da kika tsiyaye, za ki iya haɗa juice lemo, ki ringa ɗiba kina zubawa kina juyawa. Wallahi duk ƙwayar da take cutar da gangar jikinki a cikin jini, ko ta daji ce, kansa da aka ce immortal cell, wai cell ɗin da baya mutuwa, wallahi ruwan lallen nan sai ya dinga ƙone shi, na farfasa shi. Kuma ba a ce ki sha haka ba, zuba a wani abin shan ki sha, ki tabbatar cokali biyu ya shiga ciki. Wacce duk take treatment na kansa ta ga abin mamaki na kansa. La ilaha illallah. Ta dinga shan cokali ɗaya biyu sau huɗu a rana, safe, rana, yamma, dare, ko ta dinga zubawa a cikin lemanta da ta haɗa na soɓo tana sha, ko ginger juice tana zuba wannan ruwan lallen. In za ki wanka, sa me ake cewa moɗa ɗaya zuba a cikin ruwan wankan, zuba ki wanka. In za a yi aure, a dinga kama ruwa da shi. Ƙuraje a dinga shafawa. Ke mai ciki, dandali ruwan ki shafa a cikinki, duk wani genetic disorder, ƙwayar cutar da za ta iya cutar da ɗanki, shafawa kawai a cikinki zai ba shi kariya. Idan kika samu wannan ruwan kika tafasa kanumfari, ruwan kanumfari zuba, ki ɗan tsarma ruwan garin mangwaron nan da na gaya muku shi kaɗai, ku kaɗa a ciki, ki dinga kama ruwa da shi. Kawai kama ruwa. Ke in ma kina da wayo, ɗan haɗa shi a kwantena, a dinga zuƙarsa ana yin inserting da shi da sirinji.
Da mai gida baya dariya, gobe dariya da murmushi. Takabir! To, ƙwaya cuta ta tafi. Idan ana da ulcer, idan ana da ulcer, in dai ana shansa sai ya ƙona ulcer. Idan ana da macijin ciki, idan ana shansa sai ya ƙona macijin ciki. In ana da tsutsotsin ciki, idan ana shansa sai ya ƙona tsutsotsin ciki. Idan ana da kumburin ciki, za a daina kumburi. Da abin da ilalata kai, akwai abin da ake kira catalase enzymes wanda suke catalyzing ɗin ragowar abincin da ka ci don ya zama toxics. Toxics ne. Akwai pepsin, rennin, hydrochloric acid and hydrogen peroxide, wanda su suke dafa abinci. Sai Allah ya ajiye su a cikin wani gurbi, sai wasu halittu su dinga mai da su oxygen and water. Idan suka shigo cikin hanji, suna tsatsaga hanji, ragowar ruwan da ya dafa maka abinci baya bin hanji. To, akwai halittun da ake kira catalase enzymes, suna gazawa. Shine za ku ga mutum in yayi magana bakinsa yana wari, ta goge bakinsa yana wankewa, ba daga bakinsa yake ba, daga ciki. Idan kana shan wannan ruwan lallan da aka jika shi ko a cikin jus ne, to bakinka zai daina wari. Idan jini yana ƙonewa, zai ƙona halittun da suke sanyawa jinin ya ƙone, jinin ya daina ƙonewa. Mutum ya zama anemic, anemia cell, malignant cell, leukemia cell, carcinoma cells and carcinogen, su ne bad cells. Ga maganinsu. Shi wannan abin da kuke ganinsa wanda aka tafasa shi aka tace ruwan, don Allah ku dinga zuba sanwa da shi a cikin miyarku, ku ga yadda gidanku za a zauna lafiya. Ga shi lalle an mai da shi abinci, an zubar da garin da dagwalon, iya wannan ruwan kadai ya ishi mutum ya koma. Ina mai son fatar ta ta zama kal, ta yi kyalli, ta yi gagashi, ya yi sheƙi, ya yi tsaho? Kai, bari da yin ƙyale. Allahu akbar! Takabir! Kai, hajiya, kon ƙyale saka ne. Ƙarfe nawa aka yi alkawari da ni zan tashi? Da nawa? 11:17. Kai, ni kaina na san na ɗauko karatu, kuma wallahi a guzirin da na yi kwata-kwata ban ma shige shi ba. Eh, ban ma shige shi ba, saboda kawai ji nake na ɗauki ƙwaƙwalwar tawa na ba kuma kawai. To ina wa ƙulu nasi husnan, faɗi magana mai daɗi ga mutane, ai ta baka lada. Ko ku ce kun gode ko ba ku ce ba, ni so nake zuciyar da ya fari. In ta yi fari, ni buƙata ta ta biya. Subhanallah. Malama, ina da gayyata sauka Alkur'ani ta wani mai gidana wanda yanzu can za mu ji, kuma na san yanzu a wajen sauka na san dai an cika, amma in Allah ya so ya yarda zan yi alkawarin zan dawo. Dama ta faɗa abin mai faɗi ne. To shi wannan garin lallan, ruwan garin lallan, an fahimta ko? Shi zan bayar. Sai a samu lawashin albasa. An san lawashin albasa ko? Sai a niƙe shi. In aka niƙe shi, sai a zuba shi a cikin ruwan da aka dafa lalle. Sai ki yi dabara ki samo sabulun da kike so mai kyau, sai ya zama wannan sabulun, wannan ruwan a dafa sabulun da shi. Kin haɗa wani sabulu naki na musamman. Idan wannan albasar za ta yi ƙarni, akwai coriander. An san coriander?
Ya sunanta da Larabci? Kuzbura. Kuzbura kenan. Kuzbura, a'a, coriander, kuzbura. 'Ya'yan ana sai da ita mai kama da 'yar dawa dawan nan mai kanshi. To ita za a nika, sai a hada da ita garin lawashin albasan, sai a tafasa su a can, sai a tace su. Za ta hana karnin albasar. To sannan sai a dafa sabulu, ki dinga wanke kanki, kina shafa kanki, ba wai kanki ba. In Allah ya yarda, idan kika ɗauki wannan, ke da gani za ki ga jikinki har wani ɗan gashi gashi ina tsirowa, ba wai na kanki ba, kuma mai inganta gangar jiki. Kun san amfanin gashi? To amfanin gashi shine ya zuƙi oxygen mai kyau, iskar da wannan itatuwa suke fitarwa, shigar da su. Yadda kike shakar iska ta hanci, ta baki, to haka gashin ike zukar wannan iskar ya shigar da su cikin jiki. Sannan kuma ya zuƙo matacciyar iska, carbon dioxide, ya fitar da su. To in fa kuka yi wannan, to kun gyara fatar ku, kun gyara gashinku. A kiyaye da kyau. Sannan idan aka haɗa man kwakwa, man kaɗanya, man zaitun, man shanu, kawai abin da zaki ki samo 'yan madarar turare mai kyau, ba na feshi ba, madara mai kyau, sai ki ɗan zuba a ciki. Idan aka yi wankan, ana so a gyara kai, sai a shafa wancan man, ki ɗan yi kitso da shi. To in Allah ya yarda, wajen fitowar gashi da tsawonsa da baƙinsa, to za ki ga abin mamaki da yardar Allah. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wannan abin da muka yi sakamakonsa saduwa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.